Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu da muke kawo muku a wannan channel tamu mai albarka. Wato muna kawo bidiyo na crypto da forex trading da online business da sauran dai abubuwa da Android da kuma kwamfuta. So wannan ɗaya daga ciki ne wanda za mu yi shi akan crypto, wato akan wannan application da ake kira Satoshi, wanda ake mining na airdrop kala-kala a cikinsa. So idan sabo ne kai a wannan channel tamu mai albarka, ko kuma ka daɗe amma baka samu kai mana subscribing ba, so muna ƙara roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kai mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. So alhamdulillahi, an yi mining da yawa a cikin wannan application na Satoshi, wanda kwanaki mun yi bidiyo da yawa akan OpenX, yadda ake komai da komai. So wannan kuma akan wannan OG ɗin ne wanda aka gama mining ɗinsa shekaran jiya. So yanzu bari mu tafi nan gurin da aka rubuta project, wanda a nan za mu ga duka mining da muka yi, wanda za ku gansu tun daga wajen ko da aka yi da sauran dai mining. Ga OpenX nan da aka gama, ga BMWB shi ma an gama shi. So sai wannan na ƙarshen, gashi nan, wannan Glyph ɗin wanda shi ne OG. So shi wannan shi aka gama shekaran jiya. So a wannan bidiyo za mu nuna muku yadda mutum zai yi linking na wallet address ɗinsa domin receiving ɗin airdrop ɗinmu da muka yi mining a wannan application na Satoshi. So da fari in ka shigo nan ka duba ka gani, so za ka shiga wajen me ne. In ka shiga me, sai ka taɓa wannan arrow ɗin. So wannan arrow ɗin da za ka taɓa shi ne zai buɗe ma gaba ɗaya coins ɗinka. To gashi nan za ku ga coins ɗina gaba ɗaya da nake da su akan wannan platform na Satoshi. So zan duba kaɗan, za ku ga ga shi nan wannan OG ɗin. So shi ne wanda za a yi claiming ɗinsa kenan. So gashi nan na taɓa shi. So idan ka taɓa shi, za ku ga akwai wani guri da aka rubuta "link withdraw address". So a nan za mu je mu kwafo withdraw address ɗinmu, sai mu zo mu yi linking ɗinsa a nan. So za ku ga a bayanan da suka ce, sun ce suna son a sa musu EVM wallet ne. So wato wallet ɗin da yake ƙarƙashin network ɗin Ethereum kuma na Web3. So in aka ce Web3 wallet, so kun san daman ana nufin irin su MetaMask da kuma wannan Trust Wallet, da kuma a cikin exchanger akwai irin su OKX, irin su Bybit, duk suna da wannan wato Web3 ɗin nan. Su ake so mutum ya sa. So amma kun san mu duk mun fi amfani da MetaMask saboda sun fi recommending ɗinta. Za ku ga kowane lokaci suna cewa a fara sa MetaMask, idan ba MetaMask sai a je a sa ragowan. So yanzu za mu tafi cikin MetaMask ɗinmu, sai mu je mu kwafi wallet address ɗinmu, sai mu zo mu sa shi a nan. Yawwa, so gashi nan yanzu na shigo cikin MetaMask ɗina. So kamar yadda kuke gani, mutum ya tabbata yana kan network na Core sabida sun fi buƙatar a sa shi. So sai ka shiga ka yi switching network ɗinka. So in ka zo wajen network ɗin nan, za ka gansa da yawa, sai ka zaɓi na Core. So in ka zaɓi na Core ɗinka, so sai ka zo ka kwafi wallet address ɗinka a nan gurin. So kun ga na kwafi wallet address ɗina. So yanzu zan yi minimizing, zan dawo cikin wato application ɗina na Satoshi. Gashi nan na zo wajen OG ɗin nan. So a nan gurin sai na taɓa inda aka rubuta withdrawal ɗin nan. So gashi nan zan sa wallet address ɗina a nan sama. So ga wallet address ɗina nan na sa, sai kuma nan sai na sa password ɗina kawai, sai na taɓa link withdrawal address. So gashi nan na taɓa confirm, sun tura mun OTP. So yanzu zan je na kwafi OTP ɗina a email ɗina, sai na zo na sa, sai na ƙara sa confirm. Yawwa, gashi nan na sa wallet address ɗina, na sa password ɗina. So gashi nan na taɓa OG link withdrawal address, ya ce min na taɓa confirm. Gashi nan na taɓa confirm. So gashi nan ya nuna min inda zan yi face verification. So yanzu bari na shiga na face verification ɗin nan. Yawwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, ya rubuta min "OG withdraw address link is successfully". So yanzu na riga na yi binding na wato wallet address ɗina a OG. So haka kowa zai shiga ya je ya nasa, sai mu jira nan da kwana 10 kamar yadda suka faɗa. Insha Allah kowa zai yi receiving ɗin abin da ya yi mining. Har ila yau muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing.
Sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyo ga sauran mutane. Allah ya ba mu sa'a, mun gode.